A fannin wasannin za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta naɗa tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles, Ladan Bosso, a matsayin sabon mai horar da 'yan wasanta kafin fara kakar wasan 2025 zuwa 2026. Ita ma takwarar ta Kano Pillars ta cimma yarjejeniya da Mr. Ogenyi Evans a matsayin sabon mai horar da 'yan wasanta kafin fara sabuwar kakar 2025 zuwa 2026, kuma zai fara aiki nan take. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, Inter Milan na fatan ɗaukar ɗan wasa Ademola Lookman daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a kan kuɗi fam miliyan 45. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son kammala yarjejeniya ta baka da baka tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle akan ɗan wasa Alexander Isak. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, Cristhian Mosquera, kan fam miliyan 13, mai shekara 21, ɗan ƙasar Sipaniya. Ita ma takwarata ta birnin London, wato Chelsea, ta tabbatar da na ta cimma yarjejeniya ta baka da baka da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Xavi Simons, mai shekara 22, ɗan ƙasar Netherlands. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ware fam miliyan 100 domin miƙa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyarta ɗan ƙasar Sipaniya Rodri. Daga fannin wasanni, Nura Haruna Haske, Almanasik Reporters.